Fanni'imatu fi taysiri khuruji, to ni'imar Allah da ya yi wa bawa wajen sauƙaƙe masa hanya ta fitar wannan abun, kan ni'imati fi taghadhi bi, kamar ni'imar da ya yi masa ce yayin da zai ci abincin. Ashe hatta biyan buƙata da muke yi ni'ima ce ta Allah. Wa kana Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, Ali ibn Abi Talib, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, ya kasance idza kharaja min al-khala, idan ya fita daga ban ɗaki, masaha batna, sai ya shafi cikinsa haka. Wa qal, ya ce, ya laha ni'ima, kai, yi mamakin wannan ni'ima ta Allah. Law ya'lamu nasu qadaraha, ina ma a ce mutane sun san girman wannan ni'imar. Ni'imar mutum ya shiga ban ɗaki ya biya bukatarsa ta fitsari ko bayan gida, ya fito lami lafiya. Ali Abi Talib ya ce wannan ni'ima da girma take, ina ma a ce mutane sun san girman wannan ni'imar. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi gaskiya da ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku so ku ƙididdige, ku iyakance, ku san adadin yawan ni'imomin Allah a gare ku, ba za ku iya. Yanzu ka kalli wannan ni'imar, mutum nawa ne yake ji a ransa cewa shigarsa ban ɗaki da fitowarsa lafiya ya iya biyan buƙata ɗin ni'ima ce? Amma kuma a hankalci kowa ya sani, yayin da ɗan adam yake jin fitsari, fitsarin ya matse shi, ya yake ji? Zai ji ya rikici. Wasu lokuta idan bala'i ya bala'i, sai fitsarin ya kucce masa. To ka ɗauka an toshe hanyar fitsarin, fitsarin ya ƙi fita, kuma gashi yadda yake jin yana cizon saɗin nan, kuma gashi fitsarin ya ƙi fita, kamar yadda takan faru wasu lokuta ga wasu marasa lafiya. Ƙarshe sai an saka wani abu ko roba ko wani abu, sannan a iya jaya wannan fitsarin. Yayin da ɗan adam yake jin bayan gida ya matse shi, bayan gari ya matse shi, ya yake ji? Idan aka yi wasa zai iya kucce masa ya ɓata masa jiki. To wannan mai sauƙi kenan. To me kake tunani kuma da za a hana shi fita? Ba ƙaramar fitina ba ce. Wallahi zai gwammace ma ya ba da duk abin da ya mallaka ya samu ya rabu da wannan fitsarin da ke cizonsa, yake cinsa, ya samu ya rabu da wannan bahayan ko wannan bayan gidan, wannan ƙazantar da ke damansa. Sau ɗaya, amma kuma gashi kullum yana yi. Wani sai ya fitsari sau 5, wani ma sai ya yi sau 10, wani ya zagaya banɗaki sau 3, sau 4, duka kyauta ba tare da ya biya ko naira ba. Wa ke control ɗin wannan? Shine Allah subhanahu wa ta'ala, a bisa ni'imarsa da baiwarsa da rahamarsa da jin kansa a gare mu. Allah, muna maka godiya a bisa jin kanka da tausayinka, ka ƙara mana ni'imominka a gare mu ba don halinmu ko ayyukanmu ko ɗabi'unmu ba. Wa kana ba'd salaf yaqul, ɗaya daga cikin magabata yana cewa, alhamdulillahi alladhi adhaqani ladhata wa abqa fiyya manfa'ata wa adhhaba anni mudarrata. Godiya da yabo su tabbata ga Allah da ya ɗanɗana mini, ya jiyar da ni daɗin abincin nan, wa abaka fiye manfa'ata, ya tabbatar da amfanin abincin a cikin jikina. Ai idan ka ci abinci, ministries za su yi ta aiki cikin jikinka ko? E, kuma ka ji wani ikon Allah, duk wannan ma'aikatan ba ka jin motsin komai. Amma ka kalla idan ana so ko da 'yar shinkafa ce kofi ɗaya, ana so a markaɗa ta ko a narka ta, kalli yadda injinona suke ƙara. Ko da dai dan abun nan ne na me sunanta da ake markaɗa kayan miya ɗin nan, blender. To ko da ita ce, kalle da take ƙara.
Kalle da take ƙara. Idan kuma an ce za a yi amfani da abin da yake manual, a koma analog system, za a sa turmi da tabarya a daka, ji yadda suke ƙara. Amma kai gangar jikinka tana nan tana me? Tana narka su, tana narka su, amma baka jin motsin komai, shiru, saboda Ubangiji shine ahsanul khaliqin. Allah ta'ala ka gafarta mana. Ni'imomin Allah da yawa suke, kuma Allah yana kyala bayansa ne saboda tausayinsa da jin kansa. Amma da Allah zai kama mu da laifukan mu, da mu kai labari. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Wa kana ba'd salaf, ɗaya daga cikin salaf magabata ya kasance ya ƙul, yana cewa: "Alhamdulillahi alladhi adhaqani ladhata wa abqa fiyya manfa'ata wa adhhaba anni mudarrata." Godiya da yabo su tabbata ga Allah da ya ɗanɗana mini, ya jiyar da ni daɗin abincin nan da na ci, sannan wa abqa fiyya manfa'ata, ya tabbatar da amfaninsa a cikin jikina. Abinda zai amfane ni sai Allah ya bar shi a jikina, wanda ba zai amfane ni ba sai Allah ta'ala ya sa aka tace shi, aka mayar gefe, sannan aka fitar da shi. Wa adhhaba anni madarrata, ya tafiyar da abin da zai cutar da ni daga gare ni. Domin duk sadda ka ci abinci, dole sai an yi aiki na tace shi, sai an yi aiki na rarrabewa abin da zai amfane ka a jiki da wanda ba zai amfane ka ba. A jikin ma sai an sake tacewa, wannan carbohydrate ne ko wannan menene, protein ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Haka kowanne za a rarraba. Akwai abin da shi ne wani sashe na jikinka yake so, akwai abin da ƙashi yake buƙata, akwai abin da ɓangaren sensory organs naka yake buƙata, akwai abin da kaza yake buƙata. Rizqahu fa yaqulu rabbi ahana. Dan Allah ya takaita arzikinsa, sai ya riƙa cewa Allah bai ɗaukaka darajarsa ba, Allah ya kaskantar da shi. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ni'imomin Allah suna da yawa. Allah ya yi ka mutum, ya baka lafiya, ya maka hankali, ya maka ji, ya maka gani, wa'innan duka sun isa su zamanto ni'imomi mafi girma, domin duk abin da ka mallaka a